Jama'a, assalamu alaikum. Jiya wasu 'yan uwa suka bani wani labari mai daɗi. Wannan labari na wa'annan bayan Allah, wato alhamdulillah, alhamdulillah, muna muku barka. Mutane ne guda uku da aka kama, aka sako su ba tare da ko dala ba. Wani ɗan uwa ya taimake su, ya je ya fidda su daga gidan kasu. Allahu akbar. 'Yan uwanmu wanda suka zama 'yan ƙasa cikin ƙasar nan, wanda suke aiki tare da iko, wasu kuma sun sa tenin iko, wasu kuma sun arma 'yan ƙasa. Muna muku addu'a na fatan alkhairi da cewar Allah ƙara ɗaukaka, ya ƙara muku buɗi na arziki. Ƙwarai kuna ba da gudunmuwa wajen taimakon 'yan uwa, ba ku mance da ƙasa guda da kuka fito ba, duk da matsayi ko ɗaukaka ko wata daraja ko hanya da Allah ya muku, ba ku mance ba da wannan ƙasar taku Niger. Kuna taimaka ma 'yan uwanku in kun gamu da su. Gidan kaso ne aka kama wasu mutane guda uku 'yan Niger. Sai wani ɗan uwa ya je daga cikin 'yan uwanmu da suke zanzama 'yan ƙasa nan har sun zama iko, Tuareg. Allahu akbar. Sai ya samu wannan mutane, zo iske su, ya ce musu ya aka yi ku, ya musu magana daga shi sai su, sai suka ce mai ai su ga yanda aka yi kama su, aka yi ba su da takardu, an rufe su. Wannan bawan Allah ce to ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri, insha Allah gobe zan zo in cire ku. Shikenan suka je suka yi zaman su. Gobe ta yi, ya sanyo kayan aiki, da ya hau ɗauki sai ya zo. Da ya zo ya hau aiki, da zai fita sai ce musu to, ya ce ma oga yana son mutane uku za a je a mai aiki mazarar shi. Already ba wani matsala, ya ce tunda dai matsala ce ta takarda ce, ba wani abu, zan muku ƙoƙari zan taimake ku insha Allah. Ya ce ni ma dan uwanku ne, dan Nijar ne, amma ni yanzu na zama dan ƙasa. Ya ce nan nake aiki, nan nake komai. Suka ce to ba laifi. Ya ɗauki wa'annan mutane da ya fita da su da sunan zai su je su mai aiki. Ko da suka je sake su, ya ce kun san gari? Suka ce eh. Ya ce ku tafiye ku, ya ce ku tafiye ku, amma dan Allah ku yi ƙoƙari, ya ce kuma ku dinga yin abubuwa na kiyaye doka, ku kiyaye dukkanin harkar da ta zamanto ba ta gaskiya ba, kuma ku mallaki 'yan takardu ko da yaya ne, ku je ku yi takardun nan, ko da passport passport ne ku yi. Rashin takardun nan shine matsala tsakaninku da hukumar Libya. Kullum ake gayi, ya ce kullum ana gaya min matsalar mutanen ku, mutanen ku mutanen ƙwarai ne, mutanen ku masu gaskiya ne, ba a samun su da harakoki na banza, ana samun majority mutanen suna kiyayewa, takardu ne matsala, ku yi ƙoƙari ku dinga yin takardu yanwa. Wato wannan dan uwa da ire-irensu suna da yawa wanda suke aikin iko, wasu Hausawa ne, wasu kuma Tuareg ne, wasu sun zama 'yan ƙasa, wasu wata ƙabila ce, Tubawa ne, wasu menene, dukkansu suna ba da gudunmuwa. In sun gamu da ɗan uwa suna tuna cewa ƙasa guda muka hito, suna tuna 'yan Nijar ne 'yan uwansu, sai su taimaka musu ko su cire su ko su kawo musu sauƙi. Duka irin wannan abu abu ne mai kyau. Muna muku safifiyar godiya da muke muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mu aikin ku albarka, ya ƙara taimakon ku, ya ba ku matsayi a cikin al'amarin. Ubangiji Allah karɓa addu'ar da muke yi gaba ɗaya mu da ku.